Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marurin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Daga wurin aiki Abba bai tsaya komawa gida ba, ya nufi babban asibitin. Sanin matsayinsa a garin ya sa ƙwararrun likitoci biyu da nurses ke kansa ana ƙoƙarin ceto ransa. Cikin nurses ɗin har da Safiya, wacce bata gane shi ba samsam saboda fuskarsa kace-kace da jini, ya samu rauni a kai, ana ta ƙoƙarin tsaida jinin da ke fita a kai. Sannan aka jona masa life supporting machine da oxygen domin numfashinsa ya ɗauke ɗib. Ɗinki aka fara yi masa a saman kansa inda ya fashe, sai ƙashin kwankwasonsa da ya goce aka fara saitawa. Karaya biyu a hannun dama, sai bolts ɗinsa na gefen dama da glass ya soka kuma ya shige ciki. Aiki aka yi masa a bolts ɗin nasa, aka cire glass ɗin da ƙyar, sannan aka ɗinke. Akalla sun kwashe awanni 6 kafin a samu numfashinsa ya fara daidaituwa. Safiya ji ta yi Dr. Jabir na bada labarin wai Ofisa Mohsin Mabarya ne ya samu hatsari a wurin aiki. Ji ta yi dama shaƙe ɗan iska ta yi ya mutu kowa ya huta. Gashi nan Allah ya fara nuna masa mugun abinsa, haƙƙin Aisha ne ya fara kama shi. Dr. Jabir ya kira CJ da Abba ofis ɗinsa, a tsanake ya yi masa bayanin duk irin abin da ya faru da ƙoƙarin da suka yi wurin ceto rayuwarsa. Yanzu haka ana buƙatar donor da jininsa zai yi matching a sanya masa. CJ ganin Abba ya karaya har da hawaye yasa ya bashi tabbacin insha Allah za su tsaya tsayin daka domin ganin ya samu lafiya, ko da ya kama a fidda shi waje ne. Babu zancen ɓoye-ɓoye, Abba ya tara ahalinsa kaf, har Abdul da ke Abuja an kira shi video call, ya sanar da su ibtila'in da ya afkawa Muhsin. Ya ci gaba da faɗin wannan abubuwan da ke faruwa ba komai ba ne illa haƙƙin yarinyar nan da ya yaudara bai aure ta ba. Shi yasa yana da kyau dukkan abin da zaka yi, ka shuka gaskiya, ka kiyaye al'aurarka, ka nisanci aikata manya da ƙananan zunubai. Allah ya isa ba ƙaramar kalma ba ce, domin ba ta da shamaki. Duk wanda aka zalunta ya furta maka Allah ya isa, wallahi kai tsaye gaban Ubangiji yake sauka. Sai kaga Allah ya biya wa wanda aka zalunta haƙƙinsa. Yanzu dai ya ce bai santa ba, kuma ta yi masa Allah ya isa, ta ce Allah ya ruguza farin cikinsa ya hana shi zuri'a. Yanzu gashi nan cikin da ke jikin Annawaratu ya lalace, mun yi fushi da shi, yanzu ya yi mummunan hatsarin da ya sa wani sassa mai muhimmanci a jikinsa ya samu matsala. Balls ɗinsa da ya fashe aka ɗinke, likita ya tabbatar mana ba zai iya samun haihuwa ba saboda ƙwan halittun sun mutu. Daga Inat har Sakarat kuka suke rusawa sosai. Abba goge hawayensa yayi ci gaba da faɗin, haƙuri za mu yi, ƙaddara ce, bawa bai wuce tasa ba. Addu'a za mu yi masa Allah ya bashi lafiya ya sa kafara, sannan mu yafe masa, mu daina yin fushi da shi. Yarinyar nan Aisha ki neme ta a roƙe ta gafara ta yafe masa dan Allah. Abdullah kuka yake yi shi ma, ya ce insha Allahu cikin satin nan zai shigo gari. Safiya na dawowa gida ta fesa wa Aisha labarin abin da ya faru da Mohsin. Sujjada ta yi tana gode wa Allah da ya fara nuna masa abin da ya yi tun a duniya. Ta ce ba ya ce bai sanni ba, yanzu zai faɗa da bakinsa ai ɗan iska kawai. Labarin hatsarin Mohsin ko ina ka shiga a gare shi ake riritawa, social media da gidan talabijin da rediyo. Maryam da ta samu labarin abin da ya faru ta tausaya masa, sai Allah ya kyauta kawai take yi domin ya fice a zuciyarta tuntuni. Annukam ta sha kuka sosai kuma ta tausaya masa. Amma hakan tana ganin wani al'amari ne na Ubangiji ya kawo zaman su, tunda lalurar da ta same shi Allah kaɗai ya san ranar da zai warke har su samu wasu zuri'a, tunda dai an rasa wancan. Da dare Dadi ya zaunar da Annu ya ji hukuncin da ta yanke akan zamanta da Mohsin. Kai tsaye ta ce ba za ta iya ba. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Waya ya yi wa Abba ya faɗa masa, shiru ne ya yi na ɗan lokaci, ya ce to Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi, amma yanzu sai ta ɗan yi haƙuri har ya dawo hayyacinsa sannan ya rubuta mata saki. Bayan kwanaki 2 da faruwar lamarin, Abdul da Maman Hanan suka iso daga Abuja. Sun tattauna sosai, daga bisani suka yanke shawarar ɗaukar Malama Aisha su nufi inda Aisha take a nemi afuwarta. Abin mamaki ya bata sosai domin bata san da zancen sakin ba. Gidan Inna suka nufa, ita ma ta shirya suka nufi gidan su Safiya. Mami ce ta nemi Sahabi a waya ta ce tana son ganin sa ya zo da Aisha. Nan take ya koma gida ya ɗauko ta suka zo gidan. Inat da kuka take roƙon Aisha da Sahabi gafara akan abin da Mohsin ya aikata mata. Banza ta yi tana ta kuka. Malama Aisha ta yi mata nasiha mai tsayawa a zuciya akan Muhimmancin haƙuri da yafiya. Sahabi ne ya dube ta domin ya ga abin da za ta yi. A hankali ta farta, "Na yafe masa duniya da lahira, Allah ya bashi lafiya." Wurin ne ya ɗauki kabbara. Sahabi ya dube su ya ce, "Ni ma ki shaida na maida matata Aisha ɗakinta." A guje ta bar falon saboda kunya ta shige ta. Ɗakin Safiya ta nufa tana kukan farin ciki. Zuwa yayyan rungume ta ya ce, "Ki yafe min matata, sharrin shaiɗan ne. Daga yau ki shirya, za mu bar garin nan, zan mai da ke Abuja mu gina rayuwa mai inganci." Addu'a aka shafa nan inna da mami suka tasa sa gaba suka yi masa nasiha sosai. Daga bisani suka bar gidan. Hajiya Kakale da ta samu labarin kamar ta goya Aisha, sai sanya masa albarka take yi. Barinta yayi a nan ta ci gaba da sallama da mutane, sannan ta haɗa abubuwan da take so. Shi ko ya koma Abuja ya nema mata gidan haya madaidaici kafin ya samu wanda zai saya mata. Cikin sati 2 ya sama mata gida madaidaici mai kyau a birnin tarayya. Ya biya kuɗin shekara ɗaya, aka turo motar kwasan kaya. Already ya mata booking flight na yamma, ta nufi gidan Inna domin su yi sallama. Sauran kayan da ta san ba za ta tafi da su ba, idan ta bar su za su lalace, kaf ta haɗa kayan Jamil ya kai wa Inna, haka aka gyara mata ɗakinta. Bayan sun gaisa ne ta yi mata godiyar kaya, sannan ta fara da 'yar nasiha kamar kowane lokaci idan sun haɗu. Godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai cike da ɗimbin alkhairi. Allah Ubangiji ya dawwamar da ku cikin farin ciki da fahimtar juna. Sharrin shaiɗan, mugun ji mugun gani, sharrin aljani da mutum, Allah ya tsare ya kare ku. Allah ya ƙara haɗa hankulanku ya ba ku zuri'a masu albarka. Aisha, ba ni ce na haife ki ba. Sanadin DJ Allah ya nufa zama zai haɗa mu a matsayin uwa a gare ki. Na san halinki gwargwadon iko, kina da haƙuri, nutsuwa da alkunya da sanin darajar mutane. Babban matsalar ki ita ce zurfin ciki da yanke hukunci cikin gaggawa. Dan Allah Aisha, ki rinka neman shawaran manya. Ki nutsu sosai kafin ki yanke hukunci. Ina horar da ke neman ilimin addini domin shine kan gaba da komai na rayuwa. Ubangiji ya ce ku san ni kafin ku bauta min, ta yaya za a yi ibadar ki ta zamo cikakkiya, karɓaɓɓiya ba tare da sanin yadda za ki yi ta ba? Don Allah Aisha, idan kun tafi kin nutsu kin fahimci yanayin wuri, sai a nema miki islamiyya na matan aure, ko da Asabar da Lahadi ne ki dinga zuwa, domin ilimin addini ba a barin neman sa har ƙarshen rayuwa. Ki zauna da abokiyar zaman ki lafiya, ki rungume 'ya'yanta, duk da na san ba ki da matsala ta wannan fannin, ina ƙara jaddada miki ne kawai, banda tarkacen ƙawaye marasa amfani, kin san bariki zaki koma. Ki riƙe mutuncin kanki da namijinki, babu ruwanki da almubazzaranci ko rayuwar ƙarya, domin duk mai rai mafatauci ne, ba zama ne ya kawo mu ba, ba mu san lokacin da mutuwa za ta ɗauke mu ba. Allah ya tsare hanya ya kai ku lafiya. Tana barin gidan ta nufi gidan DJ, nan ma sun jima suna tattaunawa, tana ƙara wayar mata da kai akan addini da shawarwari. Bata ɗauki lokaci mai tsayi ba saboda za ta je gidansu, suka yi sallama akan sai DJ ta haihu za ta dawo. Mama da Papa albarka kawai suke sanya mata, saboda a dalilin ta sun samu alkhairai na rayuwa fiye da tunanin mai sauraro. An gyara musu gida zuwa na zamani, shagon Papa a kullum sai ƙara bunƙasa yake yi. Saboda ya nutsu ya daina yawace-yawacen nan, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Mama na da nata shagon a ƙofar gida, duk kayan masarufin da kake buƙata akwai. Ta yi kyau sosai abinta, kamar ba wacce ke cikin wahalar rayuwa shekaru 4 da suka wuce ba. Oji ya zama big guy abinsa. Yanzu university yake zuwa, ogansa inda ya yi computer training ya ɗauke shi aiki, idan ya dawo daga makaranta nan yake zuwa. Ya iya abubuwa da dama domin web designing and programming ya koya. Yana samun 'yan kuɗaɗensa yana yin buƙatunsa na rayuwa. Albarka suka yi ta sanya mata wanda sai da ta yi kuka kafin su rabu da mama. Kullum addu'ar ta Allah ya sa su gane gaskiya su amshi addinin musulunci. Washe gari wurin su Safiya ta fara zuwa, suka yi sallama da mami da baba. Mami ta haɗa mata kayan gyaran jiki masu kyau da inganci, wanda dama tun da aka mayar da auren Aisha ta ba wa Safiya kuɗaɗe masu kauri aka haɗa mata tana amfani da su. A gidan ta ci abincin rana, tana yin sallar azahar ta wuce family house ɗin su Sahabi. Hajiya Kakale ji take yi kamar ta mai da ita ciki saboda tsabar soyayya da take yi mata. Aisha na matuƙar jin kunyarta, tana kamewa a gabanta. Komi nata a nutse take yin sa. Ga kyautatawa, kaf dangin Sahabi sai akan ta suka shaida Sahabi yayi aure. Komi suke so ta hannunta ake bi, kuma za ta tabbatar ka samu ko da bai kai yawan wanda ka nema ba. Idan tana da hali za ta ƙara akan wanda aka bayar. ‘Yan uwansa da dama sun samu jari, aiki, karatu, muhalli, abinci, sutura da sauransu duka a dalilin Aisha Chioma. Mardiya an sallame ta da goma ta arziki da alkawarin idan aurenta ya tashi dukkan abin da ake yi za a taimaka mata. Kuka sosai ta yi na rabuwa da uwar ɗakin ta Aisha, domin duka yawon aikinta bai taɓa haɗuwa da mace mai kyautatawa na ƙasa da ita irin Aisha ba. Sai da ta ƙara gyara wa Hajiya ɗaki da turarrukan wuta masu ƙamshi sosai.
Sannan ta gyara mata kayanta da ke wardrobe. Wannan shine babban abin da yasa Hajiya ke ji kamar ta goya Aisha saboda kyautatawarta. Hajiya na da masu aiki kuma suna bakin ƙoƙarinsu. Abinka da kirsa irin namu na mata, shi yasa Aisha ta ƙirƙiri yin hakan. Idan ma abinci ne ta yi na marmari, sai ta yi mata nata na musamman. Lokacin da Aisha za ta bar gidan, Jamilu ne ya ajiye ta a airport. Kyautar kuɗi ta yi wa kaf mazauna gidan har da masu aiki. Hajiya ta bata dambun naman kaza, alkaki, kantu da kuma dakuwar aya domin ta san Sahabi na son su sosai, haka ita ma Aisha. Cikin ikon Allah jirgin su ya daga zuwa babban birnin tarayya Abuja. Bayan wata ɗaya car Muhsin ya samu ƙwarin jiki, amma kwankwasonsa bai koma daidai ba. Dole aka bashi sanduna wanda zai rinka amfani da su har tsawon wani lokaci, likita ya rubuta masa sallama. Yana dawowa 'yan dubiya suka rinka dandazon zuwa ganinsa har dare bai samu zama da iyayensa ba, sai wuraren ƙarfe 10 na dare sannan suka samu zama. Abba ne ya dube shi ya kau da kai domin yana matuƙar tausaya masa. Inat dai hawaye take gogewa a ɓoye. Abba ya ce, Muhsin, ka gode wa Ubangiji da ya takaita maka wannan ƙaddarar ya sa kana da sauran kwanaki a duniya. Wannan wata irin hikima ce daban wanda Ubangiji ya bar wa kansa sani. Wata dama ce ya baka domin ka gyara tsakaninka da shi, ka koma gare shi, ka yi tuba na haƙiƙa na gaskiya ko Allah zai gafarta maka zunubanka. Abubuwa da dama sun faru wanda ba mu sanar da kai ba saboda halin da kake ciki. Labari mai daɗi, mun nema maka gafara a wurin Aisha kuma ta ce ta yafe maka duniya da lahira. Sai dai kash, kaddara ta riga fata domin halin da ake ciki an rasa abin da ke cikin Annawaratu. Kai suke jira yanzu ka rubuta mata takardar saki, ta ce ba za ta iya ci gaba da zama da kai ba, kuma iyayenta sun goyi bayan 'yarsu. Ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddararka, kai ne ka ci amanar yarinyar nan Aisha, sai gashi addu'ar da ta yi a kanka ta tabbata. Ka rasa farin cikinka, ga ciwo ya same ka, saboda raunin da ke al'aurarka ba za ka iya haihuwa ba domin ƙwayoyin halittarka sun mutu, sai wani ikon Allah idan da rabo a gaba. Kuka sosai Muhsin ya fashe da shi yana faɗin, Allah na tuba, na tafka babban kuskure a rayuwata, ruɗin shaiɗan ne da son zuciyata, na yi nadama mara amfani, amma insha Allahu zan gyara kuskurena. Goge hawayensa yayi ce, Abba, saki nawa ya kamata in yi mata? Inat ta rungume shi tana kuka sosai, ya kankame ta ya ce, Inat, ki yafe min, ba zan sake ba. Rufe masa baki ta ita ce, ya isa haka nan, Allah zai kawo maka mafita, ka yi mata saki ɗaya, idan Allah ya sa da rabuwa tsakaninku sai ka ga an shirya. Girgiza kai ya ce, a'a Inat, na yafe ta har abada, na san babu macen da za ta iya aure na da wannan lalurar, zan ci gaba da ibada har ƙarshen rayuwata. Cike da ƙwarin gwiwa ya rubuta wa Annawar ta saki ɗaya a takarda ya miƙa wa Abba yana kuka. Yana ji Abba ya kira dadinta a waya ya sanar da su an yi sakin. Kuka mai cin zuciya Muhsin ya ci gaba da yi kamar ransa zai fita, Inat na rungume da shi. Abba dai barin gidan yayi kada su karyar masa da zuciya. Kairat da Laurat ne suka fito a tare suna taya su kukan. Zaman Aisha a Abuja zama ne mai cike da soyayya, kulawa da kuma fahimtar juna. Duk abubuwan da ta san za ta yi wa mijinta na kyautatawa shine burinta. Aikin mata jingine duk da ya ce zai nema mata transfer a dawo da ita nan da aiki. Ba ta zuwa ko ina sai Islamiyya kullum ƙarfe 10 na safe a tashi ƙarfe 12. Idan ba gidanta yake ba gidan Nuwaira take yi ne sai dare take dawowa. Weekend yara a gidanta suke yi, tana kula da su kamar ita ce ta haife su. Cikin ikon Allah Aisha ta samu ciki, farin cikin da ya nuna kamar ba a taɓa yi masa haihuwa ba. Nuwaira ma ta taya su murna, da yake cikin bai zo da wata matsala ba sai yawan yawo, shi yasa ba su wani damu ba. Cikin ikon Allah Aisha ta samu shigar ciki. Farin cikin da ya nuna kamar ba a taɓa yi masa haihuwa ba. Nuwaira ma ta taya murna sosai, da yake bai zo da wani matsala ba sai yawan yawo, shi yasa ba su wani damu ba. Lokacin haihuwar DJ bata samu zuwa ba saboda cikin bai yi kwari ba, an hana ta tafiya mai nisa duk da cewa jirgi ne. Fafar mai gida ya hana ta zuwa sai sako kawai ta aika. A kwana a tashi babu wuya gurin Ubangiji, sai ga Aisha ta sumbulo yaranta duka maza gwanin ban sha'awa. Tun kafin a sallame ta daga asibiti, ya riga ya ɗau hotunan su ya tura wa 'yan uwa na nesa domin su shaida. Waya kan waya sai Nuwaira ke amsawa saboda ba a fito da ita daga ɗakin haihuwa ba, yaran kawai aka ba su. Awanni 4 ta yi a asibiti aka sallame su suka koma gida. Alfarma ta roƙa a wurinsa a maida ita can gida kamar yadda al'ada ta tanadar ta yi wanka a can. Ya ce gaskiya ba zai iya ba, za su koma can a yi bikin suna ta yi sati 2 sai ta zaɓi wanda zai biyo ta ya zauna da ita har yara su yi ƙwari. Haka nan kuwa aka yi kwanaki 3 da haihuwa suka dawo har da Nuwaira nan gidanta da ta bari an sake gyarawa saboda haihuwar nan da ta yi an zuba sabbin kaya. Ranar da suka iso a gidan Hajiya Kakala suka kwana da yaran har washe gari sannan ta koma gidanta. Inna ce ke zuwa ta yi ma yara wanka, ita ma ta yi mata. Su Safiya ne 'yan zaman bakin gado.
Sati ɗaya da haihuwa aka yanka manyan raguna guda biyu da sa guda ɗaya. Kayan barka ba a magana saboda bayanin sama ɓata lokaci ne. Mama da Papa su ma sun yi bajinta sosai, suka yanka bunsuru da akuya, sai abinci kala biyu nasu na gargajiya suka yi aka kawo nan gidan. An yi shagali sosai, an kashe kuɗaɗe. Kowa ya shaida 'yan biyu sun zo duniya. Hassan da Husainin su aka bar musu. Sati 2 da suna da za su koma, Aisha ta roƙi mama da ta bi su ta ga inda take zaune. Dama mami ta sama masa dattijuwa mai mutunci wacce za ta yi wa yara wanka da kuma yarinya mai reno. Wani farin ciki dawowarsu, an saya musu sabon gida madaidaici wanda ya fi wancan tsari da kyau. An sauya mata fanica masu kyau 'yan waje. Muhsin ganin halin da yake ciki, Inat ta saka ana ta yi masa saukar Alƙur'ani da rubutu yana sha, sai gashi cikin ikon Allah ya fara samun nutsuwa. Inat ta yi magana da abokiyar haihuwarta a haɗa auren Muhsin da 'yar wurinta. Basu wani ɗauka wani abu ba ne tunda ba a sanar da su halin rashin lafiyan da yake ciki ba. Inat ta matsa masa, dole ya fara waya da Sailuba. Tun baya damuwa da ita har ya saki zuciyarsa, domin wannan shine kaddarar rayuwarsa. Inat ganin sun fahimci juna yasa ta matsa aka aika komai, aka tsaida lokaci. Cikin wata ɗaya cir aka haɗa lefe masu yawa, aka gyara gidansa inda amarya za ta zauna. Satin biki sai Inat suna ta shirin tafiya Nijar ɗauko amarya. Muhsin dai bai samu zuwa ba, yanayin jikinsa baya iya zaman mota a yi tafiya mai nisa, sai kwankwason nan ya ƙara gocewa. Kwatsam sai ga wayar uwar amarya ta ce wai sun fasa ba da auren saboda cutarsu za a yi a cusa wa 'yarsa nakasashe wanda ba zai iya haihuwa ba. Saboda haka za a sako musu kayansu a mota a dawo musu da shi domin an fasa auren. Babu yadda Inat da Abba ba su yi ba, amma amarya Sailuba ta ce bata san wannan zancen auren ba. Abba ne ya ba su haƙuri su dangana da Allah, dama can ba matarsa ba ce. Rayuwa ta yi wa Muhsin tsanani sosai, baya ci baya sha sai ibada da aikin kuka. Kowa tausaya masa yake yi. Domin idan ka san Muhsin a dogo ɗan gaye farisal a shekarun baya, idan ka gan shi a yanzu ba za ka ce shi ba ne. Ganin haka Abdul ya roƙi Abba da a fitar da shi waje, a tura shi Madina ya yi karatu, sannan a nemi maganin matsalarsa ko na shekara ɗaya ne. Ƙila idan ya dawo zai samu cikakkiyar lafiya ya dawo hayyacinsa. Allah ya sa Abba ya aminta, nan aka shiga aka fita aka sama masa visa da gurbin karatu ya tafi. Shekaru 3 tenuwar Honorable Sahabi ya ƙare, an sake wani zaɓen ya samu kujerar Senate President. Aisha ta zama babbar hajiya domin ta sake haihuwar mace wacce ta ci sunan Inna, suke kiranta da Amra. Ta samu nasarar sauke Alƙur'ani mai girma da wasu littattafan addini har an yi mata walima. Mijinta ya biya mata kujerar aikin hajji a matsayin tukuicin hazaƙar da ta nuna. Yanzu haka hadda take yi Alhamis da Juma'a saboda tana fita aiki, amma permanent morning duty. 'Yan biyu sun yi wayo sosai, suna magana su raɗau kuma suna tafiyar su ko'ina. Aka saka su a pre-nursery. Sai Amra mai sunan Inna, Nani ke kulawa da ita idan tana wurin aiki, tare suke tafiya. Babban abin alfahari da farin ciki, Mama, Papa da Oji sun masalanta, abin da ya gwanin ban sha'awa domin Sahabi ya nema wa Oji a federal government, yana kammala bautar ƙasarsa zai fara. An yi auren Safiya da wani doctor da suka haɗu a wurin aiki, yanzu haka suna India, ya koma makaranta. Inna ta aurar da ƙannen Dije guda biyu wanda Aisha ta yi tsayin daka wurin ganin Sahabi ya taimaka musu da kayan ɗaki gwargwadon ƙarfinsa. A yadda labari ya zo mata, Dr. Abdulmutallib ya yi aure har da yara guda biyu, yana Lagos yana aiki a yanzu. Zaman da Muhsin ya yi a Madina ya samu ƙarin ilimin addini da wayewar kai, ga lafiya ta samu. Sai ɗan ɗingisawa kaɗan da yake yi wanda idan ba ka san ya taɓa hatsari ba za ka ɗauka kawai cikin gayu ne yake tafiya a hakan. Dawarsa Najeriya har an yi auren Laurat, sai gashi ya haɗu da Maryam wacce ta kammala NCE ɗinta. Ba su wani tsaya ɓoye-ɓoye ba, suka daidaita tsakaninsu. Hajiyarta da Anta Hassana da Usaina ba su so hakan ba duba da abubuwan da ya faru da Muhsin ɗin. Amma ta baɗe idanuwanta da toka ta ce wai shi take so. Malam ya ce a ƙyale ta tunda ba yarinya ba ce, ta fi kowa sanin abin da ya dace da rayuwarta. Nasu dai fatan alkhairi ne kawai da sanya albarka. Aka sake neman aure a karo na biyu, ba a ɓata wa juna lokaci ba aka ɗaura aure domin ya tabbatar wa kansa Maryam ce zaɓin zuciyarsa. Aisha kawai sha'awa ce ya sa ya kafe a kanta. Annawaratu kuma rabon cikin da ya lalace ya sa Allah ya haɗa sosai, gashi an rabu. Maryam ma haka ne aurenta, Muhsin shine first love ɗinta, ta san ta yi ƙoƙari wurin cire shi a zuciyarta, amma kam tsayin shekarun nan juriya kawai take yi, ta azabtu, kullum soyayyarsa ƙara ninƙaya take yi a zuciyarta.
Kowanne ya ƙara hankali, ilimi da sanin ya kamata, domin an shiga duniya, an yi cuɗanya da mutane kala-kala, an san me duniya take ciki. Soyayya, haƙuri, fahimtar juna, kulawa da sadaukarwa shine ginshiƙin zaman aurensu a karo na biyu. Watanni 9 cir da aurensu, Allah ya azarta su da haihuwar 'yan biyu, mace da namiji. Kukan farin ciki Muhsin da su Ina suka rinka dirza domin sun ɗebe tsammani za su ga wannan rana a rayuwarsu. An yi shagali sosai lokacin suna. Muhsin kyautar dukiyarsa ya rinka yi kamar baya so, har aka ci aka siɗe. Ya mallaka wa Maryam mota ƙarami mai kyau da tsari a matsayin tukuici domin ya samu ƙarin girma, ya cike matsayin Controller General of Custom. An mai da shi Abuja office da aiki. Ina ta ce Maryam ba za ta bi shi ba sai yara sun yi ƙwari, sai ya zo daga baya su tafi tare. Abba ya ce a'a, a nemi wacce za a haɗa su ta ba mijinta, shine kawai kwanciyar hankalinsu. Cikin 'yan uwan hajiyarsu aka samu wata dattijuwa, suka bi jirgi sai birnin tarayya. Wata rana Aisha na wurin aiki, sai ga Annu ta zo ganin likita da tsohon cikinta. Rungume juna suka yi, abin gwanin ban sha'awa. Take faɗa mata ta yi aure tun watanni 6 da rabuwarta da Muhsin, wannan shine cikinta na biyu. Suka yi musayar namba da niyyar ci gaba da zamancinsu. To alhamdulillah, mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai cike da ɗimbin darussa mai taken So Marurin Zuciya, wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Alkhairan da ke cikinsa Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya gafarta mana. Godiya da jinjina ga dukkan waɗanda suka biyo mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa, tare da jinjina ga marubuciyar wannan littafi Sadiya Muhammad Lima. Ubangiji Allah ya ƙara mata basira, hazaƙa da kuma ƙwarin idanu. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A madadin Mujtaba Abdulrahman wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Abdulrahman mai agogo ke cewa sai mun sake kasancewa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.